Ta wata babbar kotun shari'ar Musulunci da ke Kano a yau ta yanke hukuncin kisa kan matashin nan wato Shafi'u Abubakar Gadan bayan ta same shi da laifin cinna wani masallaci wuta a lokacin sallar Asuba, lamarin da ya sanadin mutuwar mutane 25. Al'amarin da ya faru ne a ranar 15 ga watan Mayun bara a garin Gadan da ke karamar hukumar Gezawa a jihar Kano. Baba Jibo Ibrahim shine mai magana da yawun kotuna a jihar Kano, ya kuma yi wa Khalifa Shehu Dokaji ƙarin bayani.
Laifuka guda uku ne 'yan sanda suka tuhume shi a gaban ita wannan kotu. Akwai wato aikata laifin kisan kai, akwai kuma niyyar aikata kisan kai, akwai kuma jin mummunan rauni da kuma keta. Wayannan cajijjika su ne aka gabatar da su a gaban kotu, kuma ɓangaren masu gabatar da ƙara sun yi ƙoƙari don su tabbatar da waɗannan laifuffukan ta hanyar shaidu a gaban kotu, yayin da suka gabatar da shaidu har guda bakwai. So daga cikin shaidu guda bakwai ɗin nan, babu shakka a shaidar guda biyu, mutane biyu daga cikinsu ita ce ta tsaya kuma ta yi ƙarfi, wanda ita kotun ta dogara da waɗannan shaidu ta yanke hukuncin da ta yanke. An yi masa hukuncin za a kashe shi ta hanyar rataye shi har sai ya mutu.
Baya ga hukuncin kisa da ka ce aka yi masa, ko akwai ƙarin wasu ko wani hukunci da alƙalin ya yi, tun da ka ce an same shi da ƙarin wasu laifuka?
An caje shi da laifin wato niyyar aikata laifin kisa, shi kuma wato za a yi masa bulala har guda 100. Sannan kuma akwai wato niyyar jin mummunan rauni, shi kuma a kan wannan an yi masa hukuncin zai biya tara ta tsabar kuɗi har ₦1,500. Sannan kuma za a yi sake masa bulala har guda 50 saboda waccan keta da ya yi. So waɗannan su ne hukuncin da aka yi masa a wannan rana.
To kamar batun masallacin da shi kuma aka ƙona fa, shi ba a yi wani hukunci a kai ba?
Shi akan wannan ita kotu sai ta umarci ita gwamnatin jiha cewan ta yi amfani da damarta da tunda an gano yana da babur na hawa, a ƙwace wannan babur, a sai da wannan babur, sannan kuɗin a yi amfani da shi wajen gyara wannan masallaci da ya cinna wa wuta.
Wannan matashi yana da damar ɗaukaka ƙara duk da wannan hukunci da aka yi masa?
Gaskiya ne, kamar cikin adalcin shari'a an ba shi kwana 30 daga wannan rana ta yau, wato Litinin, zuwa kwana 30 ne ya ɗaukaka ƙara idan bai gamsu da shi wannan hukunci da aka yi masa ba. Wannan shine damar da aka bashi.
To kamar ka yanzu su lauyoyin nasa me suke cewa?
Kamar yadda suke faɗa dai cewar ba su lokaci za su tuntuɓi shi wanda suke karewa, bayan sun gama tattaunawa da shi kuma za su fitar da bahasinsu ko kuma matsayinsu akan ko dai za su ɗaukaka ƙarar ko ba za su ɗaukaka ba.
Baba Jibo Ibrahim kenan mai magana da 'yan kotuna a jihar Kano.